Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar rai kashi na uku. Yau ta kasance Laraba da ya dawo ƙasar Ghana bayan tafiya da ya na tsawon sati 2 zuwa Holland. Dawowa dare, saboda haka babu wanda ya san ya shigo gari sai iyalansa. Wannan ya sa kai tsaye wuce ɓangarensa don ya sauke gajiyar da ya kwaso. Yana kwance saƙon ta ya shigo wayar, da kamar ba zai duba ba, sai kuma ya shiga karanta saƙon. Barka da dare, Bili ce. Na yi ta ƙoƙarin na same ka a waya ban samu ba. Sai na tuna ka ce na fara maka text. Zumburi ya miƙe zaune cikin zumuɗi, ya ma rasa wani yanayi zai fassara ya shiga. Kawai sai ya fara lalaban layin domin kira. Sai dai wani takaici da ya rufe shi shine jan an tabbatar masa da layin a kashe yake. Tunani ya shiga yi ko dai saƙon ba tura yau ba ne, saboda yau ya saka layinsa na gida. To dai har bacci ya kwashe shi yana kiran layin, amma kuma a kashe. Washe gari da ya tashi bai gwada kiran ba har sai da ya je ofis. Sai da ya gama duk wasu meeting ɗin da yake da shi, sannan ya ƙara gwada layin. Yana cike da mamakinsa shi da mace sai irin wacce yake so, amma wannan yarinya da alamu tana da jan aji. Wai a hakan ma bata san me zai ce mata ba kenan. Ballantana ya je mata da buƙatarsa da bai fiye fita da ita ba a watsa masa ƙasa a ido. Da wannan tunanin ya ji wayar ta shiga, amma tana neman tsinkiya babu alama za a ɗauka. Can bai ankara ba ya ji muryarta. Tabbas ita ce. Wato Bili, kina bani wahala. Anya ba neman canza mana tarihin rayuwa kike yi ba? Wani murmushi ta sake sannan ta ce, haba ranka ya daɗe, wane ni? Ai irin ku ba a wasa cikin lamarinku. Ya ji daɗin kalamanta har cikin ransa. Yana jin wannan Bilan da alama za ta zama wata ta musamman a cikin matan da ya saba mu'amala da su. A ranar da yadda ta so kauciya ba ta samu nasara ba, domin sai da ya san yadda ya shawo kanta suka haɗu. Saboda ya dage da neman zai je gidansu, taƙi. Ya ce to dole sai dai ta fito su haɗu, idan ba haka ba a yau ɗin nan zai nemo gidansu kuma ya kawo kansa. Jan haka ya sa ta yi shahadar ƙuda, ta fito ta same shi a wannan guest house ɗin nasa. Dan daga wannan rana wani aminci ya shiga tsakanin AA da Bili. Duk da AA ba wani mutum ne mai girmama soyayya ba, amma yana da irin matan da yake ji zai iya komai a kansu, domin samun haɗin kansu kamar da yadda ya soye a kan Maryam. Zuwa wannan lokacin bai san iyaka adadin kuɗaɗen da ya kashe wa Bili ba. Komai take so kawai yi mata yake. Wanda ba ta ma so yana mata, sai dai idan ba ta buƙata ta san yadda za ta yi da shi. Sai dai fa duk wannan ɗinkewa da suka yi bai taɓa sanin gidansu ba. Sanin yana samun abin da yake so kuma ya nutsu da ita, sai kawai ya sa a ransa wannan ba zai zama matsalarsa ba, dan da dama can shi ma ba wai so yake a san shi a gidan nasu ba. Abdallah ne zaune ya rabka tagumi kamar koyaushe cikin tunani. Game da zuwansa kenan ya cire hannun tare da kallon sai ya ce, Abdallah, ko kaɗan bana jin daɗin yadda nake ganin ka. Na san kana cikin halin da dole a tausaya maka. Amma ka sani ita wannan rayuwar duk gwagwarmaya ce da faɗi tashi. Sannan duk abin da kaga ya samu ba, to ya karɓa kawai. Da kai ne kake min nasiha da tunatar da ni abin da Allah da manzansa suka faɗa. To ka yi haƙuri, Allah ya ji ƙanta. Insha Allah tana cikin rahamar Allah. Ya yi ɗan shiru domin ganin yadda zancen ya karɓa a wajen abokin nasa. Abdallah bai bari game da ya ƙara cewa komai ba, ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya fara magana da game da bai tsammaci zai furta ba. Insha Allah tana dausayin aljanna. Yau zan baka labarinta. Bai jira abokinsa ya yi magana ba ya ci gaba da faɗin, kamar yadda ka sani suna na Abdallah Ishak. Ni ɗan ƙasar Najeriya ne, sannan maraya ne ni. Mahaifina da mahaifiyata sun rasa rayukansu ne a lokaci ɗaya sanadiyar haɗarin mota. Iyayena 'yan asalin ƙauyen Ƙaraye ne, sai dai a cikin garin Kano suke zaune, sanadiyar aiki da ya zauna da babana a garin Kano cikin unguwar Hotoro. Ni ne na farko a wajen iyayena, ina da shekara 5 aka haifa mini ƙanwa. Bayan mahaifiyata ta yi 40 sai kuma wata yayarta ta haihu, ita kuma sai ɗan ya zo ba rai. Dama dai ita ce haihuwarta ta uku kuma 'ya'yan suna komawa. Shi yasa wannan karan aka ce za a maida ta ƙauye domin yin magani, ganin abin kamar yayi yawa. Ka san mutanenmu na ƙauye. To a ranar da ta haihu sai kawai suka yanke shawarar ta taho, kuma ‘yar uwarta ɗaya ita ce mamana, saboda haka dole ita ce za ta raka ta. Dama can asibitin ma tare suke. Babana ya nemi su bari sai da safe tunda yamma ta yi, amma sai mamanmu ta nuna ita kawai a tafi, dama tana son zuwa. Tunda al'ada dama idan ta yi 40 ɗin, ya kamata ta je. Ba dan baba ya so ba haka ya kwashe su. Mamana, ƙanwata, yayarta wato mai jegon kenan da kuma mijinta. Ni sai aka banna a wajen wata maƙociyarmu domin a lokacin ina fama da zazzaɓi.
Gashi a lokacin ina da wata matsala, idan na shiga mota nakan wuni ina amai. Wannan yasa suka yi tafiyar su, tun da washe gari baba zai dawo. Ban san me ya faru ba, washe gari kawai na ga maƙociyar tamu ta rungume ni tana ta kuka. Ba ni da wani wayo sosai, amma na san ba lafiya ba. Don ko na san ba a kuka babu dalili. Sai da aka yi sadakar bakwai aka zo daga Ƙaraye aka ɗauke ni, aka kwashe dukkanin wani kayan gidanmu. Sai a nan na fahimci na rasa iyayena har da ƙanwata. Tun ina tambaya ana shirya mana zantuka har na fara wayo na fahimci lallai ina cikin maraici. A farko, a hannun kawuna nake, wato ƙanin babana. Sai dai tafiya bata yi nisa ba ya gaza ɗawainiya da ni. Sai ya zaɓi ya kai na almajiranci. Na sha wahala, gani da ƙananan shekaru. Ba na samun kowace kulawa, ni kamar ma malamin ya tsane ni ne. Saboda yana yawan yi min gorin cewa babu abin da iyayena suka kawo ni da shi sai roba bara da akwati. Ba na jin daɗin garin da nake ko kaɗan. Ga tunanin iyayena da ya kane kane a raina. A hankali wata rana Allah ya haɗa ni da wani mutum ya tsince ni a ƙofar gidansa ina bacci zai rufe ƙofa. Nan ya min tambayoyi, daga nan ya ce kullum na dinga zuwa gidansa ina karɓa abinci. Aiko na samu na rage wani daga cikin raɗaɗin da yake damuna. Sai dai wasu na ganin ina zuwa da abincin nan suka saka ni a gaba. Ina kallo zan karɓo sai dai su cinye, gashi sun girme ni. Ban san me wannan bawan Allah ya fuskanta ba, sai ya ce idan na zo a daina bani abincin ina tafiya da shi in dinga ci a gidan. Ban fi sati da wannan fara tsarin na rashin kawo abinci ba, sai kuwa suka gane. Suka je suka mini sharri, wai na saci kuɗin wata mata mai abinci. Ranan nan malam ya dake ni kamar zai kashe ni. Ban lura ya min illa ba sai da na kasa ɗaga hannu ɗaya. Ashe ya karya ni. Ba wanda ya damu da wannan hali da nake ciki. Sai wasu kaɗan da idan suka yo bara suke bani ƴan lomomi saboda jin ƙai. A haka sai da na yi kwana 3, da kyan na rarrafa na je wannan gidan na sanar musu. Aiko suka ɗauke ni suka kai ni aka min ɗori. Na da na ci gaba da zama a haka. Hannu bai kai wata ɗaya ba ya fara ruwa. Dole mutumin ne ya kai ni asibiti. Aiko ya sha faɗa kamar shi ne ya karya ni. Suka ce zai yi wahala hannuna ya ƙara aiki. Amma wani taimako na Allah sai aka samu hannun ya gyaru tsawon sati 2 da ne a asibiti. Ranar da aka sallame ni ban koma makarantar nan ba, na ce masa kawai ya saka ni a mota, zan wuce Kano. Zan je gidan wasu ‘yan uwanmu. Tausayina da yake ji ya sa ya min hakan. Har Kano ya kawo ni gidan wannan maƙociyar tamu. Ban wani jima wajen wannan maƙociyar tamu ba, ta fara tunanin ya za ta yi da ni, domin dai ita ba ta da damar riƙe ni. Dan da ba danginmu ba ce, bayan haka ba na ƙarfi gare ta ba. Tana ganin ɗawainiyata za ta mata yawa, dole haka ta tattara ni ta mai da ni Ƙaraye. Wannan rana na karɓi horo na gaske a wajen kawuna. Ya dake ni sosai ba tare da jin dalilina na barin makarantar nan ba. Gashi kaf dangin nan babu wanda ya bayar da shawarar cewa a saurare ni a ji uzurina. Bayan na gama kukan na je jikin wata bishiyar kuka ina sauke ajiyar zuciya. Sai ga wata katuwar mota ta tsaya a kaina. Duban lura ba sai da na ji odarta. Wata mata ce a ciki da a lokacin ba zan iya kwatanta yanayinta ba. Abin da zan iya riƙewa a lokacin ta yi mini tambayoyi ciki har da iyayena. Na faɗa mata sun mutu. Nan ta kama hannuna har gidan kawuna. To ashe ita ma 'yar asalin garin ce. Ni dai ban san me aka tattauna ba, kawai na ga ta kama hannuna da yamma, ta ce Abdallah za mu koma Kano tare kaji? Za ka dinga mana aiki, amma za ka dinga zuwa hutu nan lokaci zuwa lokaci. Na ce da ita to, domin a lokacin ko ina ne ina so in je, in dai zan bar wannan ƙauyen. Da za mu tafi ina kallo ta ciro kuɗi masu yawa ta ba kawu. Ina zuwa gidan matan na gane lallai Allah ne ya aiko ta cikin rayuwata, domin a satin da na je na gane ba wani aiki take nufi zan mata ba, dan da bata taɓa saka na aikin da take ikirari ba. Ta dai saka ni a makarantar boko da Islamiyya, idan aka kai ni tun safe kuwa sai yamma. To yaushe ma zan mata aikin? Ba ma wannan ba, akwai masu mata hidima a gidan kusan mutum 3 ciki har da direba. A hankali na fuskanci Hajiya Nadiya wacce nake kira anti kamar yadda na ji sauran 'yan aikin gidan suna kiranta da shi bata taɓa haihuwa ba. Sannan ban taɓa ganin mijinta ba. Sai da na yi wayo ne na fahimci baya zama ne a ƙasar kwata-kwata, amma ya wadata ta da duk wani abu na jin daɗin rayuwa. Sai da na gama firamare na fahimci ashe duk wata sai an kawo kawuna kuɗi da nufin kuɗin aikin da nake mata ne. Wannan yasa baya damuwa da ya gani ko sanin halin da nake ciki. Ina wannan gida tana kula da ni har na gama sakandare, ina shirin tafiya university. Zuwa wannan lokacin kuma na gama sanin komai na dalilin ɗaukata. Ashe haka kawai ta ji tausayina a haɗuwar mu ta farko. Da muka je gidan ta so ta taimaka kawu ne akan ya kula da ni. To a maganganunsa ta fahimci ko kaɗan ba zai iya kulawa da amana ba.
Sai ta nuna ya bata ni, nan ma sai ya nuna ba zai bayar ba, wata makarantar bara zai ƙara kai ni. Wannan yasa ta masa dabara cewa aiki zan mata, shine fa take aika masa da kuɗi duk wata. Inda ita kuma a ranta dama ta ƙudurce cewa za ta riƙe ni ne kamar ɗanta, kuma ba za ta taɓa nuna kawu haka ba. Tunda na fara hankali, na ɗauki wata soyayya da girmamawa na danƙa anti, domin duk duniya bayan iyayena ban samu wani kamar ta ba. Dan kafin na gama sakandare na sauke Ƙur'ani da wasu littattafai da dama. Daidai nan suka ji an fara kiran sallar magariba. Da haka ya kalli Game da ya ce, "Mu je masallaci ko?" Game da labarin ya ratsa shi da har bai so aka tsaya ba, ya ce, "Kai, Abdallah, ka ga rayuwa. Na so an kai lokacin da zan ji ƙarshe, amma ba komai, mu je." Yau ta kasance Asabar kuma tun safe ake ruwa. Duk da ba wani mai ƙarfi ba ne don bai hana jama'a hada-hadarsu ba. Sai dai duba da yadda aka shiga cikin tsakiyar damuna, ruwan kan iya yin ƙarfi a koyaushe. AA ne kwance a kan lafiyayyen gadonsa da ke cikin guest house ɗinsa da yanzu kusan koyaushe yana gidan. Ya janyo waya a hankali daga kwancen ya fara kiranta. Daga can ɓangaren ita ma baccin take, ƙarar waya ta katse mata shi. Don haka cikin yanayin ta ɗauka tare da saka a kunne. "Good morning, Mr. AA. Hope all is well." Dan gyara kwanciyar sai kafin ya bata amsa cike da muradin son ganinta. "No, not at all. Why will I be fine while you are not here with me? Zan zo duk inda kike yanzu, ko kuma ke ki zo in few minutes." Dariya ya bata a yadda ya magana, amma sai ta ɗan dake ta ce, "Zan shiga wajen aiki, sai dai idan na fito." Ba yadda zai yi, don haka ya ce, "Okay." Ya kashe wayar cikin ɗacin abin da ya ƙudurta a ransa. Kamar yadda ta ce ɗin, ta zo da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ya ko ji daɗin ganinta, domin tun safe a cikin kewarta yake. Sun yi nisa cikin sha'aninsu ya kalle ta ce, "Bilkisu, I want to know more about you." Ta kalle shi cikin yanayinta mai saurin tafiya da duk namijin da ya yarda ya haɗa idanu da ita. Ta ce, "Kace baka da damuwa da sanin haƙiƙanin mutum. Kuma na faɗa maka sunana da aikina. Me ya rage?" Ya yi murmushi ganin yadda ta ƙarashe magana da wani yanayi kamar za ta yi kuka. "Ai shi kenan, amma dai ki sani na fara jin ba zan iya rayuwa babu ke ba. So yanzu ina ganin lokaci yayi da zaki bar aikin nan. I promise you, daga yanzu zuwa ko da yaushe zan iya baki komai da kike buƙata. Ki da ki zama admin ko kuma human resources ta kamfani na." Sosai abin ya zo mata a bazata, shi yasa ma take jin abin wani iri. Sai kuma ta mai da abin wasa, ta nuna masa ai ita aikin ta passion ɗinta ne, ba za ta iya bari ba. Sai dai ganin yadda ya zama serious ya sa ta karɓi tayin nasa, tunda dai ai aiki aiki ne. Sannan ita ba wani buri da ya rage mata a duniya, in dai kuɗin zai mata magani shi kenan. Kamar yadda AA ɗin ya faɗa gaskiya ne, a yanzu baya taɓa jin daɗin rayuwarsa idan ba ta kusa da shi. Kuma kamar magani, yanzu baya iya kallon wasu matan da sunan wata alaƙa, musamman waɗanda ke aiki a ƙarƙashinsa. Ko yaushe tana ofishinsa, kuma komai girman sirri baya shakkar ya faɗa a gabanta. Wannan ya jawo mata baƙin jini musamman ga matan wajen da kuma waɗanda ke son ya san da su, irin su Nabila. Ko da yake Nabila duk ta fi sauran ƙuluwa, saboda yadda ta ga Bilin ta yi mata shinge da cikan muradinta. Ba zai yi ta cire ƙimar aurenta ta ajiye a gefe ba don kawai neman abin duniya. Sannan wata ta zo daga baya ta ƙwace mata mai bayarwa. Wannan ne dalilin da ya sa ta ƙudiri aniyar ɗaukar fansa a kan Bilin. Ɓangaren Bili kuwa ba haka abin yake ba sam. Abin da take masa ba wai so ba ne, ya fi kama da mutunta saboda abin da yake da shi. Sai kuma wani dalili nata na daban. Ita kalmar so ma abu ne da bata ba wani muhimmanci ba. Zuwa yanzu Hajiya Azima ta san komai game da labarin Bili, kuma har haɗuwa sukan yi. Amma ta ce ita in dai ba gida zai kawo ta ba, ko ma me yayi. Ita dai ita ce matarsa da duniya ta sani kuma ta shaida. Sai dai fa kusancin Bili da AA gaba yake daɗa yi. Domin ta kai ko ƙasar zai bari, to ƙafarsa ƙafarta. Haka duk wanda yake so ya sami yardarsa, to ya mutunta Bili. Duk da a zahiri yana nuna kamar tsabar iya aikinta ne da kuma girmama shi da take yi, shi yasa yake bata wannan daraja ta musamman. Amma dai kuma kowa ya san abin ya wuce gona da iri, domin bambancinta da matarsa kaɗan ne. Nana tana samun kulawa, kuma har zuwa wannan lokacin bata manta hoton wanda ya sanadiyar raba ta da Aminta ba. Haka karatunta ma ta ci gaba, ta kuma mai da hankali sosai. Yanzu haka jarabawa suke yi, kuma daga hutun ne za ta wuce can gidan Hajiya. A kwanakin da suka biyo baya, sai ga maɗa ba su ƙara samun lokacin zama ba. Sai dai ya lura Abdallah ya ɗan rage wannan damuwar, musamman zama ya yi shiru yana tunani. Ya fi mai da hankali ga zaman masallaci fiye da zaman wajensu ɗin ma.
A kuma wannan lokacin ne Hashim ya ƙara zuwa masa ziyara. Na yake jin musabbabin mutuwar matar tasa, wato kashe ta akai, amma ba a san kowaye da alhakin yin hakan ba. A ranar sai da mutuwar tata ta dawo masa sabuwa. Nan ya fara zargin kamar shi ya tafi bai bata kariya ba. Haka Hashim ya bashi haƙuri da nasihohi ya wuce ya bashi. Dan da Abdullahi ya ji cewar kashe masa masoyiya akai, sai abin ya ƙara tada masa tabo da raɗaɗin rashinta. Ko da ya koma ciki bai samu game da ɗaki ba, sai kawai ya kwanciyarsa. Ko da suka tashi washe gari, suka samu damar keɓewa suna cin abinci. Nan game da ya roƙi Abdullah da ya ƙarasa masa labarin da ya fara bashi rannan. Aiko ya ci gaba, kamar yadda na gaya maka, tun da ƙananan shekaruna na sauke Ƙur'ani da wasu littattafai. Bayan na zana jarabawa JAMB, ban wani samu maki mai yawa ba. Amma ta yi yadda za ta yi na samu gurbi a jami'a a can garin Kano. Cikin hukuncin Allah, tun daga fara karatuna har na gama ban samu wata matsala ba. Ban daɗe da gama karatuna ba ta fara shirye-shiryen buɗe mini shago a babbar kasuwar garinmu. Da nufin ba sai mun tsaya neman aiki ba. Dole tana da hanyoyin haka. Wani al'amari da ya bani firgici game da matan nan shine, wata rana da yamma na shigo daga 'yan shan iska da na fita, sai ta ce na shigo ɓangaren da tana son magana da ni. Nan na tafi kai tsaye. Wani abu ne da ban taɓa tsammani ba na ji ya fito daga bakinta. Wai tana so na rama mata halaccin da ta min tun ban san kaina ba. Na ce mata, "Anta, ai kamar uwa kike a wajena. Babu abin da ba zan yi ba saboda ke." Amma ga mamaki na sai na ji ta fara wasu maganganu. Ita ba za ta iya gaya min sau nawa ta kwana tana mafarki na ba. Kuma ita a yanzu ba namijin da take so ta yi tarayya da shi kamar ni. Ita ma bata sanya aka yi hakan ba. Da farko kasa gane yadda abin yake ne. Ina ta ganin kamar wasa. Sai da na ga matan nan ta fara ƙoƙarin cire kayan jikinta. Ta kuma zama very serious, har tana cewa idan mijinta nake tsoro, ta san yadda za ta yi da shi. Ban ƙara rikicewa da mamaki ba, sai da na ga ta fara ƙoƙarin shafo jikina. Ganin tana ƙoƙarin cire kaya na ce ta dubi Allah kar ta cire kaya. Na yi saurin durƙusa a gabanta ina roƙonta da girman Allah kar ta min haka. Ba ni da kowa sai ita. Da wani ido zan kalle ta? Kuma ni dai fasikanci abu ne da baya burge ni, tunda na san girman zunubinsa. Bata wani tausaya min ba, da kyar dai na samu na ƙwaci kaina na nufi inda ɗakina yake. Na yi kusan sati muna wasan ɓuya da ita. Ba na taɓa bari ta gani. Idan ina gidan zan kulle ɗakina ne ta nafulfuli ina addu'a zaɓin rayuwa mai inganci. Ko abincin gidan sai ya daina min daɗi. Idan na fita kuwa bana dawowa sai na tabbatar da ta rufe ɓangarenta. A cikin sati na biyu sai ta ritsa tana ce min tunda ba zan ba ta haɗin kai ba, to in shirya duk abin da ya tunkaro ni. Domin sai ta ce wa mijinta da ma duk wanda ya sani da ita cewa na zo ina ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Kai a ranar na firgita. Na ce mata ta yi haƙuri zan zo. Tana fita na fara haɗa kayana. Sai da na ɗauki komai nawa Asabar fara na fice daga gidan, cike da takaicin yadda ƙarshen mu ya ƙare da ita a haka. Lokacin da na fito ban da inda zan nufa, ba ni kuma da wani buri da ya rage min a duniya. Ba ni kuma da kowa da zan iya yi wa kallon ɗan uwa ko shaƙiƙi. Tunda su kansu ‘yan uwan namu na Ƙaraye da yawansu sun rasu, har da kawuna. Haka na fito ina da Allah ya sa idan mutuwa za ta zama alkhairi a gare ni, ta riske ni, ko da ta hanyar da su baba suka tafi ne. Ban san inda ƙafafuna ke takawa ba har gari ya waye. Sai gani na tsinci kaina a tasha, kawai na ji ana ambatan Legas, sai kawai na nufi can. Ban wani daɗe a Legas ba. Bayan ‘yan faɗi tashi, na haɗu da wani bafatake da yake shigowa ƙasar Ghana kasuwanci. Nan ya ce na bashi abin da nake da shi ya min hanya na shigo na samu rufin asiri. Haka aka yi, shi ne silar shigowa ta ƙasar Ghana. Zan iya cewa na shigo ƙasar nan da ƙafar dama. Ranar da na shigo na sauka a unguwa da gidan abincin mahaifiyar matata yake, wato Maryam. Na je da nufin su bani abinci na ɗaya musu wani aikin domin kuɗi na duk sun ƙare. Dan da wanda ya kawo ni yana ajiye ni shi ma ya kama gabansa. Ban faɗa masa ba sai da na gama take ciki na da abinci, ina ta tunanin ta ina zan fara bayani. Sai Allah ya jefo Maryam ta dawo daga makaranta. Tana shigowa ta nufo inda nake kamar dama ta taɓa ganina. Tana zuwa ‘yar aikin wajen ta ƙaraso don ta karɓi kuɗin abinci na. Nan na shiga laliban aljihu kamar na ajiye wani abu. Ban san mai Maryam ta lura da shi ba, domin dai ban nuna alamun bani da kuɗin ba. Sai ta ce wa yarinyar, "Kinga, ya bani zan shigo muku da shi." Da mamaki na buɗe baki zai mata magana, sai ta nuna min alamar na yi shiru. Dan daga wannan rana, kullum sai na je wajen da nufin su bani aikin da zan riƙa musu. Duba da yadda na ga wajen babba ne, kawai hada-hadar abinci ake ko da yaushe. Ranar da na samu wannan damar, ita ce ranar da janareton su ya kasa tashi. Nan na nemi da su bani zan iya gyarawa. Cikin ikon Allah kuwa na gyara.
Daga nan sai sabo ya fara shiga tsakaninmu da su. Abin da Hajiyarsu ta fara yi shine, wata rana ta shigo da kanta da nufin aikin wani yaronta, sai bata same shi ba. Gashi kuɗaɗe ne masu yawa za ta yi aiken da su. Ga yaranta duk suna wajen aiki, Maryam kuma na makaranta. Ganin ni kaɗai ne a wajen namiji, sai kawai ta yi shahada ta bani. Duk da tana min kyakkyawan zato, amma ni baƙo ne da bata san komai da ya shafe ni ba. Ba wani ɓata lokaci sai gashi na dawo mata da saƙonta har ma fiye da yadda ake kawo mata. Tun daga wannan rana sai na zama kamar yaron Hajiya. Tana aike na kuma nakan tuƙa ta a motarta, musamman idan ba kowa a cikin yaranta. To ai dama masu iya magana suna cewa nagari na kowa, mugu sai mai shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.